Welcome to Qibla FM kuma salam, suna na Fuad Umar. Wannan shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Za mu je daga Africa, wannan ƙasar da ake kira Chad. Chad. The last couple of days, wato batun Chad yake yi. Shugaban wannan kasa na Chad an kashe shi, Idris Deby, an kashe shi. Wasu rebels suka kashe shi. Me yasa suka kashe shi? Me yasa? Ko daga front line aka same shi, bi mana inda ake sake wutan nan da yake ana expect kamar sojoji kawai ke wurin nan, to presidentin nan wurin nan yake, aka jefe shi, aka kashe shi jiya, suka aje shi, suka gama da shi. Za mu shiga wannan wurin nan mu highlight wannan development da wasu key wato facts da yake ya gano abin da ke faruwa daga Chad. Yasa duk wanda kuke sauraron mu, ku kasance kuna visit website na Qibla FM, www.kiblafm.com. Za ku samu shirye-shirye mu kala-kala da kuma contact details mu. Ku gyara zaman ku, ku kuma kira brothers and sisters for another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM. Again, ina muku welcome. Kamar da muka alkawali, wannan episode na Me Ke Faruwa a Duniya, za mu tafi Chad. Chad. Wannan kasa Chad, da dama mutanen Africa sun san Chad, wasu kuma ba su san Chadin ba. Maybe suna jin sunan Chad nan ne kaman ga wani gari ne tana cikin Africa. Amma daga na North, wato Central Africa, wurin nan Chadin yake locate. Kuma wannan garin kuma landlocked ne, wato kasa ne da yake suna nan surrounded by many other nations, ba teku kusa da wannan wurin nan. Wanda suka bi wannan wurare sun ce wurin na da zafi, muna ji maganganu daban-daban, amma dai fadace-fadace yana cikin tarihinsu an sha yi. To jiya, April 20th, 2020, 2021, April 20th, 2021, jiya kenan, jiya jiyan ga ranar mai ranar Tuesday, shugaban wannan kasan nan Idris Deby an kashe shi. An kashe shi daga wannan Chadin na. Suwa suka kashe shi? Wasu rebels ne da suke fada against shi wannan shugaban kasan. Suna fada, suka ce wai suna son su cire shi. Amma za mu je back a little bit mu duba wasu key fact nan ganga. Na farko, shi wannan Idris, President Idris na Chad wanda aka kashe shi, ya hau mulki na sarauta on 2nd December 1990. Shi aka kashe shi jiya, 20th April 2021 aka kashe shi. Over 30 years yana kan mulki. Over 30 years yana kan mulki wannan ƙasar nan. Shi ne shugabansu, amma yana face wasu challenges. Kowane shekara sai ya sake rules nan domin extend presidency shi. Na farko, muka je baya, 1996 ya ci election, 2001 ya ci election, 2016 and 2011 ya ci wannan, 2006 and 2011 ya ci, 2016 to 2021 ya ci. Wannan opponent suka ce wa bai yiwuwa ka nan kowane election she ka ta ci, ka ta extend rule ka, har yanzu kana kan mulkin nan over 30 years, ka ce za ka kara. To ya ka mishi bakin jini, fadan kuma ya yi zafi. To da aka kashe shi jiyan, an doki dan shi, an ba dan shi sarautar na yanzu. Dan shi da ya kan shi a Mahamat Brahim Deby sunan shi kenan. Shi ne wanda aka ba shi wannan position ya zamo president temporarily ya kafin su sa abin da suke ciki, domin garin ya zafi yanzu. To wannan mutane suka kashe shi na su wane ne? Su wannan mutane su ake kansu Front for Change and Concord in Chad. In Chad. Wannan koko FACT. Wannan grupun nan suna base daga Libya. Aka nan ne. Wasu sun ce a Wanda suke yakan mutanen Chad, su ce su suna son su cire shugaban Chad na mulki, su fito kuma daga Libya. Eh, haka yake, suna base daga Libya, wannan FACT nan. Wannan grupin kuma da suke base daga Libya suna da taimako manya-manyan mutane daga Libya. Akwai wani warlord, wani rebel leader da ya shi Khalifa Haftar, yana base daga Libya, yana cikin wannan manya-manyan warlords wurin nan. Shi ke support wannan FACT nan, shi ke taimaka musu. Shi yasa suna base daga Libya su shigo cikin Chad, su zo su wulga su koma. Suna plan abin da za su duka daga wurin nan with wannan taimakon wannan wato Khalifa Haftar nan, wanda yake commander ne na wani group da yake suna Tobruk daga Libya. Shi ke command su, to shi ke taimakan, according to information na wannan wato ƙungiyar da suka kashe shugaban ƙasar na Chad jiya, wanda ake kiransu FACT, Front for Change and Concord in Chad. Muka duba timeline nan, wannan timeline yana bari mu gane yadda abin ya kasance, kuma ya move so fast, so so fast. Abin ya move so fast. On the 11th of April na shekaran ga 2021, last time ce kaman couple of weeks ago, less than 2 weeks ago, on the 11th of April 2021, wannan FACT nan suka cross, suka fara attack border daga wato na Chad from base su nan daga Libya. Abin da yasa suke wulgawa, sun ga alama an ce wai shi Idris Deby ya ci another re-election, ko da yake on the 25th za a certify wannan result nan, amma alama na nuna kaman zai extend 30 years of governance nan kuma. To wurin yana cikin abin da expert suka ce ya tura mutane nan kaman su tashi. Shi suka fara attack wannan wurin nan on the 11th of April shekaran ga. Sojojin Chad kuma suna fada da su. Fada ya yi zafi daga border nan, domin kasa in za a fito a shigo cikin kasa duka zuwa barna, ana fitowa cikin border garuruwan da ke kusa da ku. Sha fito wurin na wurin ake bi za a yi training a shigo. To sai suka cross from Libya nan, suka shigo daga Chad nan, suka fara rigima. Abinda suka ce wai za su je N'Djamena, capital na Chad, su je su capture wurin nan. To wannan capital kuma ka capture wurin nan, ka karɓi kasan kenan. Yana nan ne kaman Nigeria ko mu doke shi Ghana, in ka karɓi Accra, ka karɓi wannan wurin nan, to ka karɓi government kenan, domin wurin government take. In ka karɓi Abuja kuma, ka karɓi government kenan na Nigeria. Yanda abu yake kenan. To aim su ne za su N'Djamena su karɓi wurin na annu wannan presidentin nan. On the 19th of April 2021, fadan yayi zafi, ya intensify, domin ya wannan lokacin kuma shi President Idris Deby ya gan kaman supporting shi ya yi sanyi, domin ku duba manya-manyan garuruwa, United States da EU sun cire diplomats, sun cire wato ma'aikatansu duka cikin wannan kasan, sun wuce da su. To wani abu hakan ga ya faru yana gwada maka kaman suna da intelligence kaman barnan nan zai yayyafi ƙarfin shi shugaban nan or something. To she suka fi da mutanen shi dai domin su keep su safe, suka fi da su daga Chad nan. Ana cikin fadan on the 19th of April 2021, aka ci gaba na fadan. Fadan yayi zafi, both sides suna lose mutane, ana kashe mutane, yan FACT rebels nan. Chad military kuma suna lose mutane. To she shi shugaban da wuri ya wuri she ya doki command front line na sojojin da suke fadan, shi zo gaban yana gwada musu yadda za su yi fada, domin mun tuna shi wannan Idris Deby ga shi kuma soja ne. Muammar Gaddafi na Libya shine wanda ya koya mishi yadda ake irin wannan fada-fadan nan, domin wurin shi ya je koya ya ko wani institute da yake sun organize, yana cikin product nan.
Wannan ka duba cikin tarihin shi yana nan. To she tafi wurin nan front line, front line inda yake ba zata yana wurin nan ba, domin considering kamar yanda wato rebels na suke advance from Libya, suna zuwa da sauri-saurin nan. Wasu experts na yan kaman da ya kamata a doki president na ja ɓoye shi wani wuri, arin aka contain wannan rebellion nan sai a fito da shi. Amma wai ya kiya, wai ya kiya, ya ce shi ya command from the front line. To yana wannan command daga front line, sai rebels suka zuba mishi wuta, aka bulga wai an bullet jikin shi, aka kashe shi. Ya ji ciwo according to wasu report kuma, wai ya yi ƙoƙari ya bi cikin wani daji ya je ɓoye, etc etc, amma ya mutu da ciwon nan, ya mutu, jikin shi duka ya ji ciwo, jikin shi duka ya ji ciwo, ya mutu. Shi sa jiya president na Chad an kashe shi, wannan rebels nan wanda yake suna da support daga ina? Suna da support daga Libya. Shi kuma wannan kuma su ke supporting shi? Most of supporting da yake samu, even though wasu na consider shi dictator, domin having been a president for 30 years, suna consider shi dictator, amma dai Western nations suna supporting shi domin ya ba su haɗin kai in ya zo wurin yakan wato wasu groups kamar su Boko Haram da su ISIS. Ya ba su wannan, wato yana aiki da su a yake wannan criminal organizations nan. Saboda shi ya samu wannan help da yake an fidda idanu, ba duba how long ya spend kan sarautar nan, amma hankali suna kai. Da wasu kuma na magana ta gefe kaman an zo an gaji ne aka janye, aka ce kai, bari a ji a cire shi. Shi yasa wannan a ƙasashe kamar United States da sauransu ba su taimaka mishi ba. Wai abin da ya sa kenan, wai domin gashi nan wancan sun samu support daga Libya sun shigo, wanga kuma ba su taimaka mishi ba. To amma wanka duba abin kuma, waɗanda suka fito Libya suka shigo nan mutanen Chad guda guda ne, amma sun je sun base wurin nan ne, suna shirya kansu su zo su yake shi. She suka samu suka zo har frontline suka kashe wannan shugaban kasa na Chad, President Idris Deby. An kashe shi a jiyan nan on the front line. Amma me ya kai shi wurin nan? Me ya kai shi wurin nan? Abin da ya kai shi wurin nan, wasu suka ce wai ya overstay power, wai ya overstay, lokacin shi ya kai, amma wai ya kiya ne, in ji wasu. Wai shi ya zamana kamar yanzu inda yake expect kamar an taimaka mishi ya prolong wato presidency shi nan, wai bai samu wannan taimakon ba, shi yasa ya zama mishi dole ya tafi wurin nan. Sa'an nan kuma wasu suka ce wai indication ne kaman bai yadda da mutane ba, kamar sun ya su yi abin da zai take a preserve mulkin shi, shi yasa shi da kanshi ya zo front line na. In ba ka ba, wai da shugaba yanda ya ji suna zuwa da gudun nan, bai kamata yana wurin nan ba, domin sojojin Chad, in ka duba irin equipment da suke yaki da shi, wato in ka zo kaman ƙasar mu USA, sha ce kayan Boy Scouts ne suke yaki da shi. Kayan Boy Scouts ba su da wato enough protection da za su ba shi. Amma shi ya tafi wurin nan, aka ce wai, in ji wasu, wai desperation ne shi ne ya cause mishi wannan abin nan. Wai ya kamata after 30 years da aka zo ana wanga gadaman ya sauka, in ji wasu. Amma wanda suke supporting shi suka ce wai bai matter, tun da dai election yake win, dan ya win election nan ya continue ya serve. Amma su kuma suka ce wai no, ya kamata ya sauka. To amma da alama yanzu da aka kashe shin wannan rebels na sun achieve goal na ko ba su achieve ba? Ba mu ya mu sani, domin currently an doki danshi, shi shugaban kasan da aka kashe jiyan, an mai da danshi shugaban kasa, danshi aka dibiyar da sauri-sauri Chadin nan. Amma ba sani ba shin an proceed haka nan ko dai a'a, ya za yi an zo a yi wani peace deal da wannan rebels wanda suka ce wasu suna son su fidda gwamnatin nan, wai su kenan suna son su fidda shi.
Muka duba tarihin Africa kuma, akwai irin wanga abin ya taba play out, amma a little bit different, ya play out differently. Muka tafi wani ƙasar da ake kiran shi Zaire, da yanzu shine Democratic Republic of Congo. Muka tafi wurin nan, akwai wani wato former president su da aka kashe shi mai suna Kabila. Kabila, President Kabila yana cikin office, ofisin shi yake zama. Mai gadin shi, bodyguardin shi ya shigo, ya doki bindiga ya kashe shi point blank, ya kashe shi cikin ofisin. Da bodyguardin ya fita, sai wani babban soja kuma da ke aiki daga presidency nan ya zo ya doki bodyguard na kasa, bai mutu ba, amma an halbe shi. Amma sha wancan sojan ya zo doki bindiga ya zuzzuba mishi bullet, ya kashe shi, ya make sure kamar ya mutu. Da ya kashe shi, shi ya je kan TV ya je na gama mutan kasa kamar kowa yi haƙuri, daga Zaire shugaban kasa ya mutu, everything is in control, kuma sojojin da kake koyi na duka ka jira shi an baka umarni sannan ka yi wani kaza kaza. To a taƙaice, shi wannan commander na an kama shi, aka sentence shi kamar shi ya kashe Kabila. Domin me? Wai lokacin da aka halbe shi nan, shi wannan bodyguard bai mutu ba, amma shi commander ne ya zo ya halbe shi, ya make sure kaman ya mutu. Nan suka ce wai inda shi wannan bodyguard da ya survive ne, da kila ya gaya wa ya tura shi, su wa suka ce zo yi. Wai abin da ya sa shi wannan commander ya je kashe shi kenan. To da ake so a keep calm cikin ƙasar, shi aka yi maza maza aka doka dan shi, shi wannan Kabila, Laurent Kabila, aka doko dan shi Joseph Kabila, aka dibiya Joseph kai ya zamo wato president na wato DRC. Ya zauna wurin nan kuma ya yi mulki har ya zo kare mulkin nan. To wasu na gan ba ana so a play the same thing daga Chad, shi yasa aka yi maza maza aka doko dan shi Idris Deby, aka mai da shi president, aka dibiya shi zama shugaban kasa. Amma yanzu wannan an blame wani for him being at the front line, an ga matsala koko laifin wani sojojin abin da ya aka kashe shi, ko dai rebels nan za a ce su suka yi kashin, domin a ce sun zo sun clash the president, suka same shi da sauƙi easily. Sauran nan duka commanders suna wurin nan. Wasu suka ce wai wannan ya kamata a yi bincike shi, wai ya kamata a yi bincike shi. As of now, dan shi shi ke zaune kan kujeran nan. Amma wai wannan in ji wato transitionary military council nan, wai za su yi shawara abin da za su yi. Sun suspend wato abubuwa da dama, an dissolve parliament. Shi yasa yanzu sojoji su ke riƙe da mulkin wurin nan, za su decide yadda za su yi. Amma in ji rebels nan, wai fadan nan suna ciki, wai suna ciki. To yanzu dan shi ya yi deal da rebels nan su call for another election, ko dai a'a, ya za yi? Don mutuna nan, baban shi ya ci election nan, shi ya ci election da zai serve another term, sai aka kashe shi. To shi aka doki wannan sarauta aka ba dan shi, amma dan shi ba zaɓe shi ba. Shin za a call for another election? Legally ya kamata je for another election, domin ba swear in baban nan ba, shi President Deby ba swear shi in ba. To tun da ba swear shi in ba, vice president shi bai take over office don ba swear shi in ba. Yasa akwai legal challenge wurin nan. Experts sun nuna kaman tun da ba swear shi in ba, akwai wani problem da zai hana vice president nan zama shugaban kasa. Yasa inda kama an swear shi in ne da yes, we yi wannan abin nan. Amma inda wani abu ne, court daga wurin nan za su decide yanda abin zai kasance. Inda vice president shi nan ya take wannan 4 years nan, ko dai a vice president ya kamata ya koma back to election, ya je samu mandate na shi da kanshi, sannan su samu wato the next government. Amma until then, tension ya yi so high daga wato wannan wurin nan Chad. After 30 years of presidency, an kashe shugaban wannan ƙasar nan.
Mai suna Idris Deby. Wato kashin da aka mishi kuma, witnesses suka gaya wai ya yi kashin walakanci, domin za ka gan shugaba an halbe jikin shi, jini ya jiku da jini, bai san da zai yi ba, yana fama ya gudu, bai san inda zai tafi ba. After 30 years, result nan kenan. Wasu sun tausaya mishi, wasu su kuma suka ce wai laifin shi ne, kuma wake up call ne to mutane daga Africa wanda yake suna dadewa kan mulki, suke jawowa ana musu wani fadace-fadace da wani barna. Wai suka yi sausauri suka serve wani one two term, suka sauka wai lafiyansu kalau, amma suka saura suna ta extend, za su samu more kiyayya, mutane za su masa musu. Wai abin da yake ya cika da wannan wato Idris Deby kenan. That's mutane ke tunanin su, kowa ya speculate, amma as to me kai shi front line na, me kai shi wurin nan, domin advancing da ake zuwan nan, ku tuna nan manyan-manyan ƙasashe cikin USA sun cire diplomats su wurin nan, sun cire mafi yawancin ma'aikatansu daga wannan ƙasar. EU, European Union, su kuma sun cire su. To wannan duka ya kamata da ya alamun shi kaman situation nan ya ka inda ya kai, don so da yawa an kagan sun withdraw haka nan, to security situation nan ya yi unpredictable kenan, koko ya yi so weak da yake ba su iya su samu assurance na safety wannan diplomatin nan. So shi kagan kamar an withdraw su, an koma da su neighboring nations, ko su komo ƙasashen su har a kare rigiman nan sannan su dawo. To wai wannan nan shi ya kamata ya zama mishi hint, amma shugaban kasan kuma desperation ya play a role. Domin mun tuna kuma daga Uganda, wani lokacin da aka zo za a cire Idi Amin, da wuri ya wuri, Idi Amin shi kuma ya je front line. Lokacin da Tanzania suka invade Uganda, suka zo za su zo su yake Idi Amin. Fadan ya yi fada, Idi Amin na front line. Amma da ya gan kamar wutan da ke zuwan nan ya fi ƙarfin shi, shi ya doki helicopter. Daga helicopter nan pap, shi bace, ba gan shi ba. Kafin a zuwa a waye gari, gashi ya bula daga Saudi Arabia. To irin wannan situation kenan, domin lokacin da Idi Amin shi ya gudu, shaka ce mishi ka ta kara kaman kai namiji ne rago, ka gan wuta ka gudu. Shi ya ce wa ba guduwa ba ne, shi bai so ya bata ƙasar ne. Eh, shi kuma excuse da Idi Amin ya bayar kenan, wai ba rigima ba ne, bai so ya bata ƙasar ne, shi yasa ya doki helicopter ya wuce. Ya kuma kara kuma ya ce wai kafin ya bar a front line nan, ya make sure kamar ya withdraw sojojin shi duka back to base na ya wuce. Amma wannan magana kuma ba gaskiya ba ne. Amma it's another example yanda wasu presidents suke su find themselves in the front line. Either su waye gari sun doki helicopter sun gudu kamar yadda Idi Amin ya gudu, koko su tsaya su yi fadan nan kuma a kashe su kamar da aka kashe wannan Idris Deby nan, which is sad for his family. Amma mutane shi kuma wanda suke wurin nan sun split cikin Chadin nan. Akwai wanda suke cewa kamar wai shi ya ja ma kanshi, wasu kuma suka ce wai no, wannan illegal invasion ne by wannan rebel groups nan wanda yake sun potential sun su destabilize wannan kasa na Chad da kuma Africa as a whole, domin Chad suna da connections da dama. Shanin Boko Haram ga duka yana threaten wannan wuraren nan. Wannan Boko Haram da suke Nigeria suke disturb peace, su guda gudan nan akwai effect su nan daga Chad nan. Yana cikin haɗin kai da shi tsohon shugaban kasan da aka kashe ya ba manyan-manyan ƙasashen duniya kamar USA su yi wannan yaƙin nan a contain wannan criminal wato entities nan. Amma with him out of the picture, ba sani ba shin wannan groups nan sun ya su yi baki ɗaya da wanga mutane su shigo wurin nan ko dai yaya. Domin daga Libya, kamar da muka gaya muku dazu cikin wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Cable FM, daga Libya wanga rebel groups da suka kashe shugaban Chadin suna da support daga Libya. Amma shi wanda ke ba su support daga Libya nan kuma shi Khalifa, ina ce Haftar ke if I can remember. Eh, shi wannan wanda ke ba su wannan help nan, shi da kanshi yana da problem kuma da yake yana face daga Libya nan. Shi ba wani abu ne da yake yana nan sun samu easy alliance da za su build su samu more support ba ne, domin suna fada tsakanin su da kansu wurin nan. A while back, few years ago, wannan rebels da suka kashe wannan shugaban kasa da ake su wato FACT, wannan FACT, the Front for Change and Concord in Chad. Wannan rebels nan da suke bi daga Libya, sojojin Libya, national sojoji na Libya sun taba attacking su, suka so su contain su, domin su kuma da wanga wato rebel leader, wato shi Khalifa Haftar, suna da matsala. Shi yasa shi ke ba su support, amma ba kowane ɓangare daga Libya ke ba su support ba. To with abin da yake ya faru ga akwai abubuwan da zai ya happen. Either government in Libya, in the national world su support su, su kick wannan group da ya su Front for Change and Concord in Chad out of Libya, ko a'a, su ce sun stay out of it. Amma dai pressure ya zo musu depending on yanda wa'anga Boko Haram da sauransu za su react to this situation in Chad. In dai ya zama abin da yake zai advantage su, to pressure ya je kan Libya sosai, kamar su yi maza maza su masa ma wannan group nan. Sannan shi Khalifa Haftar, wannan warlord daga Libya, ya disown su, ya yi disown su, domin in support ya zo aka ce za bi shi, shi kuma ya yi lose position da yake ya samu na martaba daga cikin divided Libya, wanda yake I don't think kamar ya trade off wannan abin nan for the support of wannan group ga. Amma in aka bar shi, in ba wani pressure, then wannan group ga za su samu ƙarfi ne, domin a ce wai kun ya kun kashe shugaban kasa, a whole nation, kun je kun kashe shugaban nan, kuka zuba mishi wato kashin walakanci kuka mishi jiya, sai zamana kamar ba ku samu wani pressure a kore ku daga Libya ba, ko wani united front da yake za take on ba, then most likely zai sa su yi ƙarfi ne, zai sa su ƙarfi, kuma Chad kuma ya yi destabilize situation wurin da ya yi tense. Muna hope ya stay peaceful kuma a yi the right thing. In da zaɓe wani election ne, mutanen kasan nan su je su zaɓe leaders su, su je su yi sabon election if possible. Kuma wannan sabon election na in za yi ne, then ya kamata international community su play a key role, domin both all sides su tabbatar kaman a yi kowa adalci. Don lokacin da ba adalci yana ya cause irin waɗanga groups su form. In suka form, sai su take wasu aim. Don mu duba on the 19th, before su zo su kai inda za su kashe shugaban, sun fara declare independence wasu bangarori cikin Chad da su wannan rebel groups nan. Yasa wani abu ne da yake suna da wani goal ne, wani vision wanda yake in dai ba su ya su change government na, to su za su doki wasu kasa cikin ɓangare cikin garin da su declare as an independent nation. Wannan kuma in ji central government na Chad wey they now looking towards agreeing to that. Ba su yadda ko ba su yadda. To wanga sun ce kuma wai cikin biyu a yi ɗaya, cikin biyu a ɗaya, either su sake government ko su declare independence. Cable FM mun monitor wannan situation ga subsequent episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Cable FM. Mun kawo muku wannan update nan duka. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala kan wannan site nan da za ku iya ku saurara tun farko har ƙarshe. Akwai kuma contact details na Cable FM kan wannan website. Again, www.cablefm.com. A wannan episode yana zuwa kowane lokaci. Sunan wannan shiri kuma Me Ke Faruwa a Duniya on Cable FM. Until the next presentation, suna na Fuad Umar na ce muku peace.